Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi saɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan ja ragamar wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri, mai sauraro, kamar yadda kuka ji yanayinsa ya ɗan bambanta da yadda kuka saba ji. Muna wato tare da ku kai tsaye ne a cikin wato ɗakin yada shirye-shiryenmu na da Lafiyar Zamani, inda wannan shiri na yau muke sa ran zai zama na musamman na ƙarshen shekara. Kuma muna tare da dukkanin waɗanda suke bamu gudunmawa a cikin wannan shiri. A tsawon farko muna tare da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, malami a kwalejin Sa'adatu Rimi. Dr. mune maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Masha Allah, sai kuma Comrade Bello Basi Fagge. Comrade, mune maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro.
To akwai barista Umar Suman Dan Baito da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad wanda suna dab da shigowa wannan guri. To ga barista Umar Usman Dan Baito ma ya shigo, kuma shi ma wato Honorable Amanullah yana dab da shigowa kamar yadda muka waya da shi. Mai sauraro, kamar yadda na faɗa ma, shiri ne na musamman da zamu kalli shekara ta 2021, sannan kuma mu kalli me al'ummar Najeriya za su sa rai a shekara ta 2022 da muka shigo a yanzu. To sai dai kafin nan, yau muna sa rai zamu ba da dama ga al'umma da suke tare da mu su kirawo waya su tambayoyi ga waɗanda suke ba mu gudunmawa cikin wannan shiri. Kuma a taƙaice tambaya ake so a yi abin da ya faru, musamman abubuwan da muka tattauna a cikin shirin ɗaurin ɓoye na shekarar da ta gabata. Kuma ba ma son sharhi da fashin baki. A matsayinka na mai sauraro, in ka kira waya tambaya za a yi, banda sharhi akan abin da aka tattauna, sai dai ka yi tambaya. Amma kafin nan bari an ba da dama ga masu ko kuma bakin namu. Zan fara da Dr. Abdulsalam Muhammad. Dr., barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Dakta, kafin mu je ga masu sauraro, da me zaka buɗe mana cikin wannan shirin, musamman ma idan muka fara kallon shekara ta 2021 da muka yi ban kwana da ita?
To, a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimni minhu ma jahiltu wa zakkirni minhu ma nasit. To, kawai Malam Muzammil, kamar yadda muka sha faɗa duk sanda dama ta samu, muna dai ci gaba da tunasar da al'umma cewa shi ci gaba ba abu ne da yake samuwa a lokaci ɗaya ba. A Bature yakan ce ƙasar, ko mukan ce ƙasar Rum da take Italy ba a rana ɗaya aka gina ta ba. Ma'ana dukkanin wani abu da ɗan adam yake son ya cin masa, ko ƙasa ko al'umma, to mu sani cewa abu ne da yake bin mataki-mataki. Kaga Annabi Nuhu alaihi salam, aƙalla bincike ya tabbatar shekara 950 yana kiran al'ummarsa zuwa su zo a bauta wa Allah, a ɗayanta Allah, amma ga yadda ya sha fama da su da abubuwa da suka faru. To kullum dai muna faɗa mutane mu gane cewa makasudin wannan shirin, kamar yadda kullum muka sha faɗa, shine ita al'umma ta izinantu, ta gane cewa ga irin ƙasar da muka tsinci kanmu, mu gane ga irin ni'imomi da Allah ya mana, mu gane cewa matsalar Najeriya, kamar yadda magabata irin su Yakubu Gowon da makamantan suka sha faɗa, ba matsala ce wai ta arziki ko wadata ba. Allah ya ba mu arziki, Allah ya ba mu wadata, ba wata ni'ima da Allah ya wada wata ƙasa a doron ƙasa da bai wa Najeriya ba. Su kuma shugabanni, fatan da muke, ɗaurin ɓoye ba shiri ne na siyasa ba, ɗaurin ɓoye ba shiri ne na jam'iyyar APC ko PDP ko PRP ko 'yan maja ko wani abu mai kama da haka ba. Shiri ne da babban makasudinsa Allah ya sa ita gwamnati tana ji kuma tana izinantuwa. Kuma kullum mun sha faɗa, 'yan adam ne mu, za mu iya yin kurakurai, za mu iya faɗan daidai. Saboda haka muna fata abubuwan da muka faɗa na daidai a shekarar da ta gabata, to muna fata Waɗannan abubuwan sun je inda suka je, inda kuma aka samu kuskure ko tuntuɓan harshe, to nan kuma ajizanci ne na ɗan adam. Kuma kullum kamar da na sha faɗawa waɗanda muke yin shirin da su, to akwai buƙatar mu kuma mu ci gaba da yin taka tsantsan wajen salon yadda za mu riƙa isar da saƙon namu. Kuma ni kullum na sha faɗa cewa ni duk sanda ka dasa min abin magana, to na kan ɗau kallon abu guda ɗaya. Ko da babu inda gwamnati ta yi daidai, sai na nemo inda aka yi daidai. In ma babu, ko ƙagowa ne zan yi cewa waje kaza, waje kaza, waje kaza daidai ne, shine balance. Mu koyi ɗabi'a guda ɗaya, kada mu zauna awa ɗaya ya zamanto kuma duk abin da za a faɗa mu ce duk abin da aka yi ba a yi daidai ba, zai taɓa yiwuwa ba. Mun sha faɗa, ba wata gwamnati ba ta kamanta ba, wata gwamnati da ba ta da kurakurai. Fatan mu a tsinci na tsinta a gyara domin ƙasar mu ta je inda za ta je.
Wannan masha Allah, dokta, muna godiya. Barista Umar Usman Dan Baito, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To barista, yau za mu gani ne da masu sauraron mu, musamman masu yi mana tambayoyi akan abin da ya shafi shekarar da ta gabata, musamman abubuwan da muka tattauna. Suna ta so samu wannan damar. Ban san da me za ka yi wa kanka shimfiɗa da shi ba ko masu sauraro kafin mu fara, musamman kai la'akari da abubuwan da suka faru a shekarar da ta gabata.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. A yan uwa masu sauraro, da farko ne mana sallama ta musulunci. Sannan kuma ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan sabuwar shekara da muka shiga ta 2022 ta zamanto alkhairi ga dukkan 'yan Najeriya. Allah ya sa wannan shekarar da muka shiga ya zamanto da yawa daga cikin matsalolinmu Allah zai kawo ƙarshen su.
Amin.
Kuma ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki a su akan shugabanninmu, Allah ya ƙara riƙo da hannunsu, Allah ya kai su tafarki wanda yake siraɗil mustaqim. Duk sa'ilin da kake jirgin sama, to roƙon da ya kamata ka yi shine pilot ɗin da yake tuƙa ka.
Matuƙin jirgin.
Eh, matuƙin jirgi, Allah i riƙo da hannunsa, i sauke mutane lafiya. To su shugabanninmu Allah i riƙo da hannunsu.
Gaskiya ne.
Sannan kuma akwai abu da nake faɗa. Mu kanmu talakawa ya kamata mu kyautata niyya. Wani sa'in zaka ga inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah kawai baya sauko wani abu na canji a cikin mutane har sai su mutane sun canja kansu.
Gaskiya ne.
To wani sa'in ya kamata shi kansa harshen mu mu dinga kyautata shi. Eh, saboda shi albala'u muwakkilin bil mantiki. Wani sa'in bala'i da baki ake janyo shi.
Gaskiya ne.
Kuma shi su kansu shugabanninmu da suke riƙe da madafin iko 'yan adam ne kamar mu. Zaka ga shi kuma a nature ɗin ɗan adam yakan yi daidai, yakan yi kuma ba daidai ba. To saboda haka mu yi roƙi Allah abin da suke yi daidai, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Abin da suke yi ba daidai ba, ko kuma abin da mu talakawa muke fahimtar ba daidai ba. Ka san wani sa'in mutum yakan a zuciyarsa yana da kyakkyawan niyya, amma wajen implementation, wajen zartar da abin, sai kuma abin ya ƙi tafiya daidai da yadda yake ƙoƙarin kyakkyawan niyyarsa ya tafi a tunaninsa. To Allah ya sa kyakkyawan niyyar da suke da ita, Allah ya riko da hannunsu, wannan niyyar ta yi manifesting, ta bayyana a cikin ayyukansu. Kuma idan muka tsaya za mu yi duba na adalci a ita wannan shekara ta 2022 da aka shigo, to akwai abin da za a ce akwai taken lamba mai kyau ga talaka in ka kalli ɓangaren abin da ya shafi harkar security. Waɗannan jiragen sama da shugaban ƙasa iso masu sunan Tucano, to za ka ce amfani da su ya fara kawo kyakkyawan sakamako.
To, masha Allah.
Tunda zaka ga akwai madugun 'yan ta'addan nan, wannan Kacalla da makamantansu, ran 1 ga sabuwar shekara an kai musu harin da yanzu ba sa duniya, manya-manyan 'yan ta'addan da suka dami Zamfara. Akwai kuma waɗanda shi Turji wanda ta kai kadamin da ma har waƙa ake ana zuba wai madugun 'yan ta'adda.
To Allah ya kyauta.
To yanzu Turji ya fara gudu. Akwai waɗanda isaka da kansa wanda yake hira da masu neman labarai yake cewa sojojin sama sun tarwatsa sansanin abincin Turji, sun tarwatsa amori inda suke ɓoye makamai.
Sansanin makamai.
Saboda haka yanzu su Turji ta fuskanta ko guje-guje suke, wanda guje-gujen da suke in suka zo ƙauyuka suke tafiyar yaji da su.
To, masha Allah.
To Allah ya ƙara ba gwamnati nasara a wannan yaƙin da take.
Amin, masha Allah barista, muna godiya. Kwamar Bello Basi Fagge, a gurguje da me zaka buɗe mana an kai la'akari da shekara ta 2021 da muka yi ban kwana da ita?
Salamu alaikum masu sauraro. Ina taya mu murna shiga wannan sabuwar shekara mai albarka. Kuma ina fata za a samu sauyi. Sauyi irin waɗanda ya fi na shekarun baya. Ba shugabanni su maimaita abin da ya faru a baya ba. Hakikanin gaskiya an tattauna muhimman batutuwa a ɗaurin ɓoye a shekarar da ta gabata. Abubuwa waɗanda suka shafi al'umma kai tsaye, kamar yadda muke ji daga bakikunan al'ummar suna faɗin cewa suna farin ciki da yadda ake fito da matsalolin al'umma a shirin ɗaurin ɓoye. Kuma kamar yadda dakta ya faɗa, shirin ɗaurin ɓoye ba shiri bane na siyasa, ba shiri bane da yake kullata wani ko wata ko kuma yake kulle akan wani. Shiri ne wanda yake ƙoƙarin fito da wani abu da ake yi wanda ba daidai ba, ya buɗe wa talaka shi domin talaka ya fuskanci inda aka rufa. Saboda a ƙasa irin Najeriya akwai buƙatar wayar da kan al'umma, kuma al'umma su fahimci waɗanda suke shugabantar su me suke yi. Kamar wani abu ake yi wanda Hausawa suke cewa hannunka mai sanda. In ka ga yadda ake gudanar da shugabanci a ƙasa irin Najeriya, dole sai da akwai wannan hannunka mai sanda ɗin. Mahukunta ba su damu da al'umma kai tsaye ba, wannan sanannen abu ne, dole sai ana ɗaga sandar ana nuna cewa fa an san abin da suke. Shi kuma ɗan adam daga lokacin da ya fuskanci an san abin da yake yi, yana ɗan saurarawa, domin shi a zatansa ya yi ba duhu ko kuma ya yi ɗaurin butan malam. To shi kuma ɗaurin ɓoye, ko da wani irin ɗauri ne, ko da zarge ne, wani lokacin yakan iya tsayawa tare da taimakon manazarta a cikin wannan shiri a kwakwance wannan ɗaurin a zare. Duk dai da ban taɓa jin ka ce ka taɓa kulle kwance zarge ba ko ɗaurin butan malam.
To ai guguje kwancewa.
To amma wa yake kawo a kwance ɗin? To shi ne dai abin da nake so in ƙara faɗakarwa masu saurare akan wannan.
Masha Allah, saboda yanayin lokaci muna kuma cikin shirin ga Honorable ma ya ƙara so, Honorable Amanullah. Honorable, barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Masu sauraro ana ta jiran ka, kuma aka ce to Honorable ko yayi bacci a gida. Dare ya fara yi. Na tattago ku a wannan dare.
To ya za a yi?
Wai a gurguje da yake za mu gani ne da masu sauraron mu.
Na'am.
Da me za ka shimfiɗa da shi, musamman muka la'akari da me ya faru a shekarar 2021 da muka yi ban kwana ita, ka shimfiɗa da ita kafin mu waiwai masu sauraro.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Abinda zan fara shimfiɗa shine na jajantawa mutanen Kano da ya mana gaisuwa ta rashe-rashe da muka yi ta kakanninmu da iyayenmu a ɗan tsukunan a ɗan tsakanin nan. Kaman Allah ji ƙarin sarkin bai, kaman Malam Ado Gwaram, kaman Dr. Dr. Ahmad, kaman shi Dr. Ahmad Bamba, kaman Malam Bashir Tofa. To duk wannan rashe-rashe muna mika ta'aziyyar mu gare su, ga iyayen, ga iyalansu, Allah ji kansu kuma Allah gafarta musu.
Amin, amin.
Mu kuma in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani.
Amin, amin.
Ba ƙaramin gibi muka rasa ba da muka rasa irin waɗannan manyan mutane masu kishin a wannan gari namu da ƙasar mu baki ɗaya. Ubangiji Allah ya fi musu kurakuransu. Kamar da kace, abubuwa sun riga suna ta gudana kuma suna ta kaiwa da komowa a ƙasar nan. Kamar shekarar da ta wuce, watan 2021. To abubuwan da suka fara a ciki ba ma fata, kuma muna addu'a ga Allah subhanahu ta'ala kar ya ƙara maimaita mana irin wannan musibu da irin waɗannan bala'o'i da muke ciki.
Da kuma yanzu sabuwar shekarar da muka shiga, Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi a cikin wannan ƙasar. Amma kamar yadda na ji 'yan uwana duk sun magana, abubuwa ba sa canja, mu kanmu sai mun canja halayenmu, sannan Allah subhanahu wataala zai kawo mana canjin nan. Kuma duk damar da ka sani ta canjin nan, Allah kullum yana ba mu dama mu canja, mu canja, mu canja, ba sai lokaci ya zo ya ƙure mana ba. Kuma mutanen arewa ina jajanta mana. Kamar na ji ɗan uwana barista yanzu yana maganar Tukanus. To kusan a Tukanus suna aiki ko ba gane ba, kuma ba sa aiki. Misali yanzu musifan nan a barista da ta same mu a wannan satin
Zamfara ko?
Ta da aka wannan ɗinsu kullum wani lokacin in kai sai a ce kusan aikin baban giwa. To su mahukunta ko kuma masu aikin tsaro sai mu dinga mamaki ya ba sa yi wa misali waɗannan wurare ƙofar rago in suka tarwatsa su. Misali yanzu da aka tarwatsa su, sai suka samu ƙauyuka a Malam Muzammil Suka shiga, an kashe mutum ya fi sama da mutum 200 a ɗan tsakanin nan, kuma har yanzu gawawwaki ake ta ɗaukowa.
suka shiga.
To wannan musibu da balawi, ya Ubangiji Allah mun tuba gare ka, Allah ka bada ƙarshen su.
Sun amin. Muna godiya. Lambar waya zamu bayar, amma kafin mu bada lambar waya ina so in bada minti 2 ga dokta. Akwai abin da ya faru mai matuƙar muhimmanci a wannan shekara da muke ban kwana da ita. Dokta, zan so cikin minti 2 mu dan ji ƙarin haske, musamman akwai wani zargi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yayi ga majalisun dokokin ƙasar da cewa akwai kamar ƙare-ƙare da aka yi masa a cikin kasafin kuɗi wanda har abin ya ƙaru da yawa. Mutane suna ta mamaki cewa ya za a yi ƙarin abubuwa har shugaban ƙasa kuma ya gani a sa hannu. Za mu so mu ji koda cikin minti 2 na ɗan yi mana sharhi me ya faru kan wannan dambarwa kafin mu je ga masu sauraron mu.
To, Malam Muzammil, wannan me zan ce maka, mu sa shi amana.
To.
Gane akalla ana buƙatar minti 10 domin akalla abubuwa guda uku ne. Na farko, shi shugaban ƙasan mu ji menene zargin da ya musu. Ka gane, domin akwai buƙatar mu ambato ayyukan mutane su ji ɗaya kenan. Sannan ita majalisar tarayyar za ka ji a san rai da fifita buƙatar kai.
Subhanallah.
Za ga maƙudan kuɗaɗe da aikace-aikace da aka saka musu a cikin kasafin kuɗin. Sannan abu na uku, akwai bincike da ita hukumar ICPC ta gudanar. Akalla sun bincike aikace-aikace guda 424 na 'yan majalisar tarayya. Za ka ji badakalolin da aka yi. Akwai ɗan majalisar da aka je gidansa an samu kaya na fiye da miliyan 400.
Subhanallah.
Akwai motocin da aka dada su wajen guda shida zuwa takwas. Kuɗin su jimlatan ya gota biliyan 40. Saboda haka wannan abin kawai ina ganin Yawa, sa mako mai zuwa in Allah ya kaddara da mu za a yi shirin.
Bashi zuwa mako mai kama ko? To, masha Allah.
To ina ganin da shi za mu buɗe wa mutane su ji me shugaban ƙasa ya faɗa, waɗanne ayyuka ne ya yi ƙorafi a kansu, me ya faru, a sannan menene nazari da muka yi akan abin. Sai dai kuma can ɗazu na ji ka ce kawai za ka ba su dama su tambaya. Ina ganin ka ba su dama kar dai mutum ya wuce minti 1 ko tambaya ko sharhi.
Dama za mu sa sharaɗi ai.
Yawa, ko tambaya ko shari, amma dai kakka wuce minti 1.
Dama abin da muke so, idan mutum ya kira kawai kai tsaye gaya mana sunansa, sannan ya tambaya. Mun yabo ne, muna godiya da addu'a, ai mana a zuciya, a yabe mu, ai mana addu'a a zuciya, amma kai tsaye da Allah ai tambaya kai tsaye.
Ko sharhi ma, amma kaka wuce dai minti 1
Ai minti 1 ma yayi yawa ai.
To shikenan, ƙasa da rabin minti.
Sakan 15 zan ba duk mai bugowa.
Yayi.
Muna da wato lambobi ta maza da ta mata, za mu ba da dama ga maza da mata. Akwai 080 08066200885. Zan sake maimaita ta: 08066200885. Wannan lambar mata ce, mata kawai za mu ɗaga. Sai ta biyu ta maza, 08090420885. Zan sake maimaita ta: 08090420885. Da Allah waɗanda suka saba yawan kira ɗin su ce muna fata muna jin ku ina ne, da Allah su bawa masu Sauraron shirin nan dama da Allah su kira mu domin mu ji wasu irin tambaya suke da shi, wa za su tambaya, kuma mu ji me suke so a yi musu karin haske a gurguje. Baran je ga wato wayar farko domin mu ji wa ke kira. Assalamu alaikum. Alaikum salam.
Barkan ku da aiki, ya aiki?
Sunana wance wance, tambaya ta kaza, shikenan abin da muke buƙata. Na'am. To ya salam, ina ga ki ta katse kuma mun fara da ke. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Sunana Bashir Dan Baba daga nan unguwar Sanin Gindigi.
Tambaya.
Comrade da dakta da kuma
Barista Ramana.
Wani ya kuka fahimci a jawabin shugaban kasa da ya na ranar Alhamis a wannan gidan talabijin na FRS?
To mun gode.
Saboda
Mun gode, bara mu bi ta ɗaya bayan ɗayan ji kowa an bashi minti 1. Dokta, ya kuka fahimci jawabin shugaban ƙasa na rannan da ya?
To shi ma dai gaskiya ni shara ta mun sa shi a malam.
To abubuwan ne da yawa.
Sati mai zuwa in Allah ya kaddara.
Da jawabin shugaban ƙasa.
Da mu za a yi, to zai ji analysis a mai ta 'yan.
To da jawabin shugaban ƙasa da shi wancan batun majalisa mu bashi mako mai kamawa.
In Allah ya da mako mai yana buƙatar lokaci.
Honorable Kaji Honorable Barista Comrade
ko saura.
To ne ni interview da ta shugaban kasa shine ta maganar wanda suka interview da Channels TV. To duk da dai waɗansu wuraren na ji a kan platform na social media, akwai tambaya da ita wannan mace ta yi mishi, wani legacy kake so ka bari? Shugaban kasa yake cewa maganar shi legacy ɗinsa integrity. To wannan kaga da capturing wannan. Sannan kuma akwai tambaya da ta yi mishi na biyu, ko shi wanda ya mishi da maganar ga abubuwan da ka zo ka tarar. Na farko ka zo ka tarar da mai misali akan naira 87 ka kai shi kaza. Na biyun su ka tarar da dala a kaza ka kai ta kaza. Na biyun su ga inflation rate da ka zo ka tarar da shi kaza. Saboda haka yau ga yadda abubuwan nan suka rincaɓe, ka zo ka tarar da bashi na tiriliyan 12, yanzu bashi ya tafi tiriliyan 40. Me za ka ce a game da wannan? To in ka duba shugaban kasa kuma baki ɗaya sai ya watin abin da ake ce total deviation, sai kawai ya koma magana ta yana zancen noma.
To Allah ya kyauta.
Abubuwan nan sai dai mu yi ta
Wannan shi ma sai mu bashi mako mai kamawa. Barista, zaka ci wani abu ne ko sai mako mai kamawa? To comrade.
Zance na Allah, a bayanan shugaban kasa, ni na fara fidda rai lokacin da na ji bayanan A har ƙarshe ma.
gaskiya da farko. To Allah ya kyauta.
Tambayar da Shegun ya masa akan cewa ga halin da ƙasa take ciki, ya nuna cewa ai bai san inda ya samu waɗannan bayanan ba. Ni kuma a fahimta ta, ko mai sai da rake akan titi ya san halin da ake ciki.
To Allah ya
sauke. Shugaban ƙasa ya fi kowa sanin halin da
To za mu sake ɗaga waya saboda abubuwan da yawa. Assalamu alaikum. Yawa. To Muhammad.
Yawa, ni abu da ke so wannan al'amari da kawai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To muna godiya, ƙarin haske kake so kai. Mun fi so a yi tambaya kai tsaye maimakon sharhi, saboda wajen shigo da sharhi wani abu ka iya shigowa. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ka bi layin mata, ka karya ka'ida. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Muna jinka. Muna jinka.
Yawwa, barkan ku da aiki.
A ba gaisuwa, ka faɗi sunanka kai tsaye kai tambaya.
To sunana Aminu Garba, wanda aka fi sani Madoji.
To Aminu.
Daga nan Gungura Dan Dishe.
Na'am.
To ina muku fatan alkhairi ga wannan shekara da aka.
Duk mun gode, mun gode, mun gode, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Mun ce fatan alheri da Allah, muna godiya ya mana a zuciya. Akwai masu son bugo waya da yawa suna so su yi tambaya. Assalamu alaikum. Yawa, sunanki? To tambayar ki. To ina ga ita ma kamar hankalinta ba a nan yake ba. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam, barka da yamma.
Sunanka?
Adamu Abubakar.
Tambayar ka.
Tambaya ta shugaban kasa nake tambaya kan matsalar nan ta da yake ta wannan. Hello?
Muna jin ka.
Yawa, ta wannan abun bayanin na tsaro da waye da sauransu. Haka shi ne nake bayan akan me ya fi muka abun na ɗinsa.
Jawabansa?
To shiri mai kama ka ji mu insha Allah a cikin jawabansa. Muna da talla ne? To, bari je ga tambaya ta gaba. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, barka da.
Da wa muke tare?
Kana tare da Maryam Maidile.
Tambaya ki.
Tambaya ta nan ita ce, ta yaya talaka zai amfana da wa'innan kuɗaɗe da aka ce za a bayar da tallafin mai?
To da ga baran je ga honorable, shi kamata a gurguje bani wannan amsa. Kuɗin da aka bayar na tallafin mai, an bayar ne ma?
Eh, to ba a bayar ba, amma ka san Muzammil, ba cinya ba kafa baya. Magana ake ta tallafi wanda mun sha watan analysis ko sharhi a wannan filin da ni da doctor da dukkan mu ma baki ɗaya. Amma kasan nan ko ba gane ba, babu tallafi da ko kwabo a cikinsa, kamar yadda dokta yake faɗa, an riga an gama jana'iza, an binne magana tallafi babu shi. Saboda haka wannan abubuwa da suke cewa za su bayar 5,000 5,000, ai yau ina tabbatar miki yar uwa, ban zato 5,000 bai fi kwanan shinkafa a guda uku ba. Kuma kullum abin da muke faɗa, misali su shugabannin da Allah ya ba su madafun iko da take cewa kamar ita ministan mai 5,000 5,000, to abin da nake so da ita da kuma makarraban gwamnati su sauka, su koma 5,000 5,000 ɗin nan, ka gane, a ba su, mu kuma da ragowar al'ummar ƙasar nan a zaɓe mu mai replacing wannan mukaman nasu.
To Allah ya kyauta. Abba, za mu je mu karɓi tallan mu dawo. Mun da sai shirin na mai ɗora insha Allah.
Kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services sun ƙara faɗaɗa aikin su ta hanyar kawo sabbin injinan wanki da sinadaran da ke fitar da datti ba tare da koɗewa ko kuma rage ingancin tufafi ba.
Muna aikin tsaftace kayan sawa kama daga rigunan shadda, yadi, jacket, kayan yara, wato blouse da kayan makaranta. A ɓangaren kayan mata, za mu mayar da atamfarki ta koma sabuwa, leshi kalkal, a baya, hijabai da mayafai. Sannan muna aikin tsaftace labulaye da zannuwan gado da sauran kayan amfanin gida cikin ƙanƙanin lokaci. A ɓangare guda, kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services muna sai da shaddoji da yadiddika, leshi da atamfofi, ga kuma ƙwararrun teloli da za su ɗinka muku tufafi daidai da buƙatunku.
Za ku iya kiran kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services a ko'ina kuke, gida ko ofis, domin karɓar kayan ku, kana mu dawo muku da su da zarar mun kammala cikin aminci da salama. Akan lambar waya 08035558387, ko a ziyarci ofis mu mai lamba 6 da ke kallon Marhaba Sinima, unguwar Farm Center, Kano, ko sabon reshen mu da ke titin Karkasara Bus Stop bayan asibitin Malam Aminu Kano, ko a ofis mai lamba 8 Rafin Ɗan Nana, daura da ofishin Kerko da ke kan titin zuwa Gwarzo, duka a garin Kano.
Samari Laundry and Dry Cleaning Services, cika alkawari shine takenmu.
To barkanmu da dawa daga sashenmu na tallace-tallace a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye a wannan rana da muke gana da masu sauraron mu da kuma waɗanda suke bamu gudunmawa a cikin wannan shiri, Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, Barista Umar Usman Danbaito, Honorable Amar Lamar Muhammad da kuma Comrade Bello Basi Fagge. Muna ba da lambar waya, bara mu ji ga ta maza ta shigo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ga kamar ba ta motsa wannan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A waje da muke tare?
Kuna tare da Muhammad daga nan a Jawa.
Na'am. Tambayar ka.
Wannan kana jina?
Na'am, tambayar ka.
Ba ina magana da labari.
Ɗaurin ɓoye, muna jin ka.
Yawwa, to magana da nake so in tabbatar muku da shi, annabi ku fatan alheri Abdulsalam abokina, annabi masa fatan alheri, Mustafa wani ne. A tambaya ta anan ita ce, kana jina? Wato me ke faruwa ne, wata hanya ce za a zo a samu mafita daga cikin wannan musiba da muka fada a cikin ta yanzu? Saboda abubuwan ya cakuɗe, al'amura sun zo sun cukuɗe, al'umma suna cikin tashin hankali.
To mun gode. Wannan ne tambaya ce da kullum ana cikin shirin. Barista, wai ta yaya za a samu mafita a halin da ake ciki?
To a shi duk abin da yake kawo wa al'umma waraka in suka samu matsala shi da jagoranci na gari. To saboda haka ni abin da zan ce shine shugabanni a su gyara yadda suke tafiyar da al'amuransu da niyyar cewa za a kawo talaka sauƙi, sannan mu ma talakawan a tsakaninmu mu zamanto masu yi wa juna adalci, saboda wani abin zaka ga ba ma gwamnatin take ba, su talakawa da 'yan kasuwa, duk wanda ya samu dama shi kuma yake ƙoƙari ya ƙara ta'azzara wa al'umma.
To na'am, masha Allah barista, muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fatan alkhairi a gare ku baki ɗaya. Sai da kana tare da Musa ɗan Imam, kuma yana kiran ku daga unguwar Kwajalawa.
Tambaya.
To alhamdulillah, magana da nake so yi ga ƴan uwa, musamman abin da ke so su yi magana shine ga game da ƴan uwanmu matasan wanda suke harkar adadin sako.
A faɗin jihar Kano. A yan kwanakin da na je shugaban hukumar 'yan karota na ƙasa na Kano yana wasu bayanai waɗanda wannan bayanan da yake za su iya harzuka wayannan mutane da sau.
Suna cewa ma za su tafi yajin aiki ran Litinin ne ko mene?
Yajin aiki. To me wayannan mutane za ku yi da ana jan hankali akan su da Allah.
To, Comrade Bello ba su fage, tambayar ka ce wannan.
Wato Abin da yake faruwa shine wani lokacin gazawar shugabanci tana sa kaga abubuwa sun taɓarɓare idan ba a samu waɗanda suke da ƙwarewa da iya mu'amala da mutane ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma suka ɗau mutane a mazaunin mutane. Ni a fahimta ta, gwamnatin jihar Kano ya kamata ta tsaya ta kalli wannan abun, ko ma ba dan Allah ba. Mutanen Ai akwai, ai zai wahala 'yan siyasa su yi abu dan ka gane ko?
Ai dan Allah dai. A kyautata Comrade.
Amma akwai zaɓe yana nan zuwa, mutanen nan suna da 'ya'ya, suna da dangi, suna da mutane na ƙasan su. Ba a ce kar a karɓa haraji ba, amma a tausaya, a tausasa, a duba kima ta ɗan adam da halin da ƙasar take ciki. Shine.
To Allah ya kawo mafita. Assalamu alaikum. To ya salam, layin mata dai yana da matsala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Barkan ku da aiki.
Layin mata ka biyo, da Allah ku ba su dama, suna jin mu suma kullum matan nan. Assalamu alaikum, bara mu koma na maza din.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kana magana da Alasan Umar Alasan daga Sheka Babban Layi.
Tambaya.
Tambaya ta shine a nan, na ce wannan 3,000 da aka raba wa mutane na ɓangaren noma ɗin nan.
Na'am. Ina jin ka.
Tsarin cewar mutum ya je noman da shi ko kuwa a shine nake tambaya, nake son ji.
Ana nufin wa ya raba 3,000 3?
A akawun da tuturo mutane.
To daga
da aka yi wannan abin da noma ɗin nan na gonaki da aka je aka dan duba.
To shike da bara mu je ga Dokta mu ji me zai ce. Dokta Abdulsalam Murkani, ban sani ba ka fahimce shi.
Ai kawai an amsa tambayar sa tun da Alhaji Sabo na nuna muna fata ƙarshenta yana jin mu.
Na'am.
Kuma shi ma a nan gidan wajen zuwan sa ne.
Na'am.
To muna fatan an samu gaba ya shigo ya ƙarin haske.
Na'am.
Tunda a lokacinsa aka je gonakin, kusan a lokacinsa aka fara tura musu wannan 3,000 3.
Na'am.
Amma dai kawai mu abin da muka sani daga bakin makusanta gwamnati da abubuwan da jaridu suka wallafa.
Na'am.
Kawai su ma dai an dan ba su, me za mu ce ne kuɗin shan ruwa ne.
To kafin kuɗin noman su zo.
Ka gane, Eh, to kuɗin shan ruwa ne, tunda 3,000 me za ta yi mutum?
Subhanallah.
Ka gane ko wacce 5,000 da minista take magana cewa ga kuɗin subsidy kuma za a ba mutane miliyan 400 a ba su 5,000 5,000. To in ka duba dai abin da bincike ya tabbatar, a kowane wata duk ɗan Najeriya inda kana fita ka shiga abin sufuri kana kashe 6,000.
Duk ɗan Najeriya?
Duk ɗan Najeriya.
Naira 6,000.
An baka 5,000 sai ka lissafa.
Sai ka nemo
Duk wata kana kashe 6,000 kuma an baka 5,000. Kaga kawai abu mafi sauƙi shi subsidy nan kawai a bar shi.
Na'am.
Shine maslaha, shine tausayi, shine jin kai ga talakan Najeriya.
Na'am.
Duk da kaji shi shugaban kasa a wanda ya mai tambayoyi daga gidan Channels TV, ina jin bai ji shi sosai ba.
Na'am.
Ai shi wanda ya mai tambaya yana gaya maka wannan alƙaliman da nake karantowa NBS ta ce kaza, hukuma kaza
Da hujjoji.
Kuma a duk tambayar da aka yi ba wanda ya maka tambaya akan noma. A gane, so inda a cikin aji ne, to kamata ya ma a ce an baka minus in wata jaraba ta zo a bika a kan shi wahalar da malami da Wajen amsa tambayar da ba to ai gaskiya ne, gaba ɗaya tambayar da aka yi ba maganar noma a ciki.
Allah ya kyauta.
Alƙaliman nan ya faɗa maka cewa NBS ne suka wannan ɗinsu. Mu kanmu da a ce ya yi tuntuɓan harshe shi ɗan jarida, to da sati mai zuwa mu kuma sai mu zo da alƙalami.
Gaskiya ne.
Ce alƙalami kaza da ka faɗa na kuɗin mai ba haka ba ne ba.
Allah ya kyauta.
Kuɗin inflation, a inflation da ka ce ya daɗe daga hawan shugaban ƙasa zuwa kaza, duk waɗannan
Inda ya sauka daga layi za a gyara masa.
To za mu fito kuma mu ce a NBS ba haka ta ce ba, kuma kai ka san da abubuwan da ya faɗa ba haka ba ne ba. Da tun su Malam Garba Shehu sun ba da amsa.
Gaskiya ne.
Da Ce kai shewun wannan alƙalman na gaba ɗaya da ka faɗa ba daidai ba ne.
Allah ya kyauta.
Gaba ɗaya NBS ba haka a ta wallafa su. Saboda haka magana gaskiya, amsoshin tambayar da aka yi ba amsa su ba. Wannan shi ne.
To Allah ya kyauta. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Da wa muke tare?
To, Muzammil, kai da manyan baki, kuna tare da Bashir Yusuf Gandarwawa, karamar hukumar Faito.
Tambayar ka.
To, ni tambaya ta ga su, zaka ji sun zo an kawo labarai akan maganar hukuma kamar ta Karota, zaka ji doka ba ta su bace. To wai irin in kuka irin wannan fashin bakin ana amfani da shi?
Kamar
Kuma dan Allah me za su dan yi jawabi akan kama kalaman da shugaba Muhammadu Buhari akan a wannan satin ya ce 'yan Najeriya ba zai tsammanin yabo a gare su ba. Dan Allah me za su dan ce?
To, ban sani ba, Honorable Amanullah. Wai jawabin da shugaban kasa ya baya zaton za a yabo gare shi, kamar abin da ya faɗa kenan. Shi wai me zaka ce akan wannan? Shine tambayarsa.
To ai kaman abin da kaji dokta ya faɗa.
Na.
Abubuwan nan duk tambayoyin da aka yi mashi, shi tambayoyin sun yi dama, shi kuma shugaban kasa misali ya hagu. To sai ka dinga tunani ka ce wai anya shugaban kasa a ƙasar nan yake kuwa ko kuma a wata misali duniya yake? Kuma shugaban ƙasar nan misali yana da mashawarta kuma yana da mataimaka. Saboda wato musifu da bala'o'i da ake ciki, ko ba gane ba, a cikin ƙasar nan, a ce a'a, duk a wannan hirarraki da aka yi da shugaban ƙasa bai fito guda ɗaya ya nuna alhini ba, ya nuna tausayi, ya nuna nadama akan halin da ƙasar take ciki ba. Amma ƙoƙari yake ya ce wa shi wannan interviewer, shi waɗannan alƙaluma ma a ina Yawwa, a ina ya samo su misali.
Aka samu. To Allah ya
To abin is very very devastating gaskiya.
Eh, za su wannan za su zo mana a shiri na gaba. Barista, akwai wata tambaya da ya cewa akwai fashin baki da ake a faɗo sashi kaza sashi kaza akan abin da suka shafi dokokin Karota. Wai ba a amfani da su ne irin wannan abubuwan idan an faɗa?
To, ka san ita dai doka tana rubuce a littattafan doka.
Na'am.
Kuma akwai jami'an tsaro da doka ta tanada domin su zartar da doka.
Na'am.
To, wani sa'in idan mutum ya ga shi doka abin da ta ce ibi ya ƙi bi, kai wanda aka yi wa ba daidai ba, to doka ta baka remedy, shine ma'ana ta baka tanadi in amma ba daidai ba ka je kotu don kotu ta karɓa ma haƙƙinka.
Na'am.
Wannan shine.
Kwamar Bello Basi, kusan kai ka kawo wannan abun lokacin barista baya nan, kan batun da kai muka tattauna, me kake da shi za ka kara a kai?
Abin da zan kara shi ne mutane su daina wai tunanin wai Karota za su daina yin abin da aka ce doka ta saba.
A anya kwa
A'a, tsaya ka ji, akwai dalili. Ai anan a teburin nan ai shugabannin sun faɗa cewa ba za su bi doka ba. Ai ba ƙarya bane. A'a, sun faɗa ai.
Kamar
Tsaya ka ji, ai sun faɗa ba za su bi doka ba. Wannan sanannen abu ne. Ka gane? Ai suna jin mu. Ka gane?
Kai mutum ya ce ba zai bi doka ba?
A'a, akwai fa wanda a cikin su ya ce gabaki ɗaya hukuncin kotu matacce ne. Kaga ai kuma dokokin Najeriya ai bai da dokokin Najeriya ba wanda zai faɗi wannan. To saboda haka tun da dokokin Najeriya matattu ne, ba za a bi su ba. Shi wannan shugabancin na Karota awon igiya ya zo yi, ba wai aikin doka da oda ba. Idan suka yi mutum awon igiya, mafita ɗaya ce, mutum ya musu awon gwamnati, ya kai su kotu.
To Allah ya kyauta.
Shine kawai.
To Allah ya kyauta.
Amma in dai ba wai ka daina tunanin wai za su daina, saboda kai ɗan ƙasa da aka ma kotu zaka je ka ba haƙƙinka. Amma in ana ma a yi yau gobe a yi jibi a yi gata, mutane suna bari ba sa zuwa kotu su ɗau mataki, kotu ta ɗau mataki, to ba za su daina ba.
So kake kotu ta cika da kisa-kisai da ƙorafe-ƙorafen?
Ai kamar yadda misali su da basu gaji da karɓan kuɗaɗen mutane ta barauniyar hanya ba, ta hanyar da doka ta saba.
Barauniyar hanya.
A'a, doka ta ce abu kaza haramun ne, ka zo ka karɓi kuɗin mutum ta wannan hanya, ka ce sai ya baka kuɗi ta kowane ɓangare, ya sunan wannan abu?
To Allah ya kyauta.
To amma comrade, ne abin da zan ƙara a nan.
Na'am.
Dan Najeriya ko kuma mutumin Kano yana fama da talauci.
Na'am.
Yana fama da rashi, yana fama da kansa, ta zai je kotu misali? Sai dai misali su barista a ce akwai da ake ce cewa ko menene, akwai a ɗauki abu free a wa mutum, amma
Ƙungiyoyin sa kai.
Su barista suna yin wannan, amma bari gaya ma wani abu, akwai wani abu ko da ba za ka je kotu ba, an riƙe ka an ce sai ka ba da kuɗi ta dole, sai ka ce ba za ka bada ba, a gaya ma dokar da ta ce sai ka bada.
In aka tafi da abin hawan ka fito ya zaka?
In aka tafi sai ka zo, ka gane, ka je ka kai kara kotu, ka zo ka akwai da yawa ba kwanakin baya mun ce akwai lauyoyin da suke pro bono ba, sun ce za su taimaka.
To da labaran kuma ga barista.
Sun fi 50 za su taimaka.
Barista, shigar da ƙara akwai wahala dama?
Ya danganta.
No.
Zaka ga a ita ƙara idan ta neman haƙƙi ce kake nema, to zaka ga wani sa'in sai ka biya 5%.
Na'am. Na'am, kaso 5 cikin
nema. Eh, that is ma a ƙananan kotuna.
Na'am.
To saboda haka a duk ƙarar da zaka kai in ta neman kuɗi ne ko kuma akwai wani damages.
Wani Bacin haƙƙi, ka ce kuma sakamakon kaza da aka yi mun ba daidai ba, to sai an biya ni diya kaza.
neman haƙƙi.
To duk wannan kuɗin da ka faɗa kake son a karɓan ma, to akwai haraji da za ka biya gwamnati. Sannan kuma bacin haka akwai takardu da za ka shigar da su ƙara gaban kotu, wanda yanzu duk mutum ya san kusan duk shafi ɗaya in kaiwa za ka yi business center a tafa ma ya kai wajen ₦80. To kuma wani yawan takardun sai kaga sun kai wajen shafi har 100.
To a taƙaice dai akwai ɗan tsada.
Akwai ɗan tsada gaskiya.
To Allah ya kyauta.
Kuma ina ganin akwai wani akwai wani mataki da wani yaro ya ɗauka kwanakin baya da suka riƙe mai babur, suka ce wai lalle lalle sai ya biya kuɗi mashin ɗin kwana 3.
Shari'a ce ta rabon gado ta aure, ita ce mai arha.
Da kansa ya tafi kotu, majistiri ya kai ƙara. Mutum zai iya wannan, ya je da kansa majistiri ya kai ƙara.
To Allah ya kyauta, eh, bara mu je
Ya zo wajen ka akwai court order wanda kotu ta hana sai ya karɓa ya je kai kotu.
To masha Allah, alaikum salam.
Yawa Alhaji, da tambayar, wato tambayar da nake da shi.
Na'am, sunanka?
Sunana Ahmad Musa, Ahmad Alƙalam Musa Barkum.
To.
Kofar Yamma.
Tambayar ka.
Wato abin da nake tambaya shine, wato ɗazu ne wata sanarwa ta fita cewar Muhammad Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, ya yi magana akan cewa duk wanda yake ƙoƙarin zai gurfanar da shi a kotu, wato kamar ya tona ramin da zai binne kansa ne. To shine na kuma su barista Femi Falana sun yi magana cewar akan lallai zai amsa tambaya. To ni abin da yake tunani, to Allah da ƙarin hankali nake so shine, ba wai shi shugaban ƙasar Najeriya ba wai ya tsorata da al'amuran taɓarɓarewa da aka samu a cikin gwamnatin sa bane yake kawo wannan kama.
To mun gode. Bara mu je ga Dr. Abdulsalam Muhammad Kani. Dokta, ya ka fahimci wannan tambaya?
To kawai dai anan da na farko shine ita a ƙa'ida da tsari na doka da kuma a addininmu na musulunci, in mun ɗauka, ba fa kai ne za ka riƙa kurin kai mai gaskiya ba ne ba. Ka gane me ni faɗa, Malam Muzammil? Shugaban ƙasa Muhammad Buhari har yanzu shugaban ƙasanmu ne. Yana da immunity.
Kariya.
Eh, ya jira ya kammala mulkinsa. In ya kammala, to fa sannan ne zai san cewa ya aikata laifuffuka ko bai aikata ba. Ka gane ko? Yanzu da Allah ka ɗauki mas'ala ta makamai da a can baya da aka siyo su, ba sa cikin kasafin kuɗi, sai daga baya aka nemi izinin majalisa.
Majalisa.
Yanzu ka ɗauki hatta wannan maganganu na maganar subsidy ɗin nan, kullum muna faɗa, tun daga sanda ya janye tallafin mai tun 11 ga watan Mai shekara ta 2016, ba mu ƙara ganin wani kasafin kuɗi da aka ce ga kaza an saka na subsidy na mai ba. Saboda haka shugaban ƙasa, walau wai duk wanda zai kai shi kotu zai bata kansa Lokaci, kayi riga malam masallaci.
lokaci a yanzu.
Kotu ce kadai ta isa ta ce kai ba mai laifi ba ne ba a yadda. Ka gane ko? Shi yasa ni na gamsu da shi Femi Falana din. Ka gane ko? Ai kamar tashin alkiyama ne, duk wanda aka yi wa keke da keke, to ba sai an same ka da laifi. Ka gane ko? So kawai magana ce ta fatan da muke yi mu, wannan maganar ma wai wanda zai kai shi kotu, mu a matsayin mu na 'yan Najeriya wannan ba ma ya gaban mu. Kawai abin da ya dame mu, wannan wata 17 da suka rage ba fa lokaci ne na korafi ba.
da suka
Wannan wata 17 ba maganar wai PDP ta haifar wa Najeriya matsala ba ce. Ba wannan abin ɗan Najeriya yake son ya ji ba. Shin ya za a yi wata 17 da ya rage a fidda daga rogo? Ka gane ko? Alƙaruwan nan da aka gindayo su cewa zalunci ne ɗan Najeriya ya sha mai a kaza. Ka gane ko? Abubuwa da aka gindayo su, maganar wutar lantarki, maganar kaza, maganar kaza. Ka gane, waɗannan abubuwan yanzu ya kamata mai girma Muhammad Buhari ya mai da hankali a kansu. Shi yasa ni so ne da wancan ɗan jarida ya mai wa'ancan tambayoyin. Maimakon ka tafi maganar noma da ba a yi tambaya a kansa ba, gwara ka ce mai zan bincika waɗannan alƙaliman naka, in ta kama sai a da a ci gaba da yin hira. Ba ga Trump ba shi abin da yi, ai kaga shi da ya ga tambayoyin sun wannan me mata Ce mata "Excuse me" kawai, da ya tashi bai da ba, ya bata a zaune. Aka shigo aka gaya wa 'yan jarida cewa shugaban kasa fa ba zai ci gaba da wannan interview ba. Me a ciki? Ai ya fi sauƙi ai. Amma ya zan tambaye ka ka tafi Z.
To, masha Allah.
Ana maganar NBS ta ce kaza, wane ya ce kaza, hukuma ka kaza ta ce kaza, hukuma kaza ta ce kaza, me za ka ce akan wannan abun? Kuma wai kai wai abun kawai da ka sani ka ce mutane su koma gona, su suka koma gona.
To Allah ya kyauta.
Ka gane me nake faɗa, Malam Muzammil? Saboda kawai waccan maganar ta wai cewa shugaban ƙasa ya ce wai duk wanda wai zai kai shi kotu bata kansa lokaci yake, to ai ka zama alƙali, ka yi wa kanka da kanka hukunci. Ya jira ya kammala. In ya kammala kuma, yanzu yana da kyau 'yan Najeriya su gane duk fa ire-iren waɗannan abubuwan ba fa so ake a karkatar da hankalin talaka. Ka gane? Mafi yawanci akwai abubuwan da suke faruwa in lokacin siyasa ya zo, kai talaka ne baka gane ba. Yanzu lokacin Obasanjo, Malam Muzammil, ai tazarce ɗinsa, ai ba tazarce ɗin zai yi ba. So yake kai talaka ka daina maganar Obasanjo baya aiki, ka koma duk majalisa in an zauna a riƙa tattauna tazarci. Yanzu kamar shugaban ƙasa ne, korafin da ya wai ya ɗau biro ya ce gashi na sa hannu a budget, amma fa ban ji daɗin ayyukan da majalisa suka saba. To ai wasan kwaikwayo kenan. Abin da ya kamata ka yi, matuƙar da kurakurai a cikin kasafin kuɗi, to doka ta ce ka sa hannu. Amma fa in ka sa hannu kai korafi, sunanka mai laifi. Ka gane ko? Doka ta ce matuƙar suka yi gyare-gyare suka dawo maka da shi, in dai kana da abin da Bature ke cewa reservations, ma'ana da can da can da can ban yadda ba, kada ka sa hannu, sake gyarawa ka mayar gabansa. Amma ka sa hannu kai korafi, to ta Bature wani strategy ne na a kautar da hankalin talaka ya tafi yana tattauna abubuwan da ba su da fa'ida ga gina tattalin Najeriya.
Allah ya kyauta Allah ya kyauta, Dakta, muna godiya.
Wannan shi.
Bai fi sauran minti 7 muke da shi ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke tare?
Hadiza ce daga Sheka.
To, me tambaya ki?
Cewa na yi maganar idan aka janye yajin aiki za a tafi zanga-zanga.
Na.
To a ina maganar ta kwana? Sannan kuma idan an yi, me mafita? Akwai mafita a ciki?
To, honorable.
To ai ban gane me take
tambaya. Wace zanga-zanga kike nufi?
Tallafi take son cewa aka janye subsidy.
Na subsidy kenan, na tallafi?
Zanga-zangar da aka ce idan an janye tallafi.
To, yar uwa, kamar yadda muke faɗa muke wannan misali babu tallafi a cikinsa, kuma kamar yadda kullum dokta yake faɗa, shi watan Turanci ko Hausa ko karin magana ko mai ma da only language wanda gwamnati take saurare shi da yajin aiki. To amma ba ma fata ma a tafi ga haka. Muna son gwamnati ta tsaya ta waiwaye. In kika duba akwai alƙalima wanda World Bank ma suka fitar kwanan nan na suna jawo hankalin gwamnati ki hatara a wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza, in aka yi fa za a sake samun hauhawa a farashin kaya, kuma za a samu kusan durƙushewar tattalin arzikin. So ba ma fata, muna fata a samu wanda za su ba gwamnati shawara su duba abubuwan nan da basira, a haƙura da ƙarin kuɗin mai. Babu tallafi a man a Najeriya. Magana ake ta ƙarin kuɗin mai, ba magana ake ta wai akwai tallafi ba kuma za a janye tallafi. Babu tallafi da na ko sisi a cikin man a ƙasar nan. Sai dai ita abin da gwamnati take so ta shine magana ƙari, saboda me? Sun riga sun ciwo bashi, bashin nan yana nema ya nutsar da ƙasar, kuma duk inda za su nemi kuɗin nan, ko ba ki gane ba, sun zo watanni na ƙarshe, kamar yadda dokta ya faɗa, wata 17 rage musu. To ya za a ƙara talauta ƙasar?
To da Allah, Malam Muzammil, a guje wannan maganar da ita wannan yar uwar tamu ta kamata ya abin da duk al'ummar Najeriya ya kamata mu dama shugabannin majalisu guda biyu sun ce 'yan majalisa yanzu an tafi hutu, kowa ya je ya tattauna da al'ummarsa akan dokar zaɓe. To matuƙar waɗannan 'yan majalisun namu talakan Najeriya suke wakilta, to ya kamata kowa ya zo ya ji menene ra'ayin talakawansa akan ƙarin kuɗin mai. Talakan Najeriya bai aminta ba, baya goyon baya, saboda ni ka gane ni ba ma ni ma da me ake cewa ƙwarin gwiwa akan su 'yan kwadago, dukkan wajiya ce.
Gaskiya ne.
Ka gane, duk hira kawai ake yi, ka gane ko? Majalisa ke kaɗai ce doka Ta ba wa dama. Ai za ka ji sati mai zuwa ɗin idan Za ka ga abubuwan da aka tila a cikin kasafin kuɗi.
To Allah ya kai mu. Ai,
Kun ƙara biliyan 700 da wani abu a cikin kasafin kuɗi, kuma za ka ji yadda ake badakalar abin da ake cewa empowerment project a cikin kasafin kuɗi.
Allah ya kyauta.
Kawai ya zamanto majalisa maimakon a mai da hankali talaka, talaka kai numfashin nan fada da subsidy, wallahi sai sun janye.
To Allah ya kyauta.
Wallahi sai sun janye shi Numfashin nan da muke shaka, wallahi da subsidy sai sun janye.
Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Wallahi Allah, ai bai kamata ba dan abin da wai talaka kawai zai amfana.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Man ba wani abu ba. Ka ji wai Malam Garba Shehu yana faɗa cewa wai man fetur, wai talakan da yake ƙauye ba shi da alaka da man fetur, in yayi noman a kansa zai ɗebo kan ya kawo baki.
To Allah ya kyauta, doctor.
In ya kawo titi a kansa zai ɗiba kai kasuwa.
Duk wannan insha Allah mako mai kamawa.
Ai ya kamata a ce a riƙa abubuwa na tausayi.
To, amin, masha Allah.
Yana da kyau mu sani cewa ci gaba da kai mutane bango shi yake haifar da halin juyin juya hali a duniya gaba ɗaya.
To Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Comrade.
Ya kamata kuma a tausaya talaka ya ji wannan. Idan kuma za su yi ƙarin kuɗin mai, to da Allah muna ba gwamnati shawara ki ɗauko dokar mafi ƙanƙantar albashi, kamar yadda shugaban ƙasa ya ce it does not make sense a Saudiya ana shan mai kaza, dan Najeriya yana shan kaza. To shugaban ƙasa, Saudiya mafi ƙanƙantar albashin su ya gota 300,000.
To, masha Allah.
Ko Misira da ka kamanta mu da su sun gota 200,000, Algeria haka. Saboda haka mun amince ka ƙara kuɗin mai da kaso 100, amma mafi ƙanƙantar albashi shi ma ƙara shi da kaso 100. Ka gane me nake faɗa?
Na fahimta, eh.
Amma an ci gaba da a tafiya haka, to wai rayuwan ma da ɗan ƙasa zai yi ba zai yi ta ba, da wanne zai ji?
To Allah ya kyauta.
Wannan shine ni abin da
To muna godiya ƙwarai da gaske. Comrade, me za ka ƙara a kai, saboda ba za mu iya ɗaga waya ba ma mu je kuma ga barista shi ma.
Kamar yadda dakta ya faɗa, a gwamnatance 'yan majalisa ne ya kamata su ɗau mataki, amma su kansu 'yan kwadagon inda gaske suke a tsayar da ƙasar cak, su tsayar da komai da komai, ai suna da damar da suna da damar da za a tsaya cak a ƙasa, suna da damar.
Bisa ka'ida,
Ka gane, inda da gaske suke za a daina din.
Bisa ka'ida.
Kuma al'umma matakin da ya kamata, in dai ka ji baka son ƙarin farashin mai a cikin zuciyarka, to ka tabbatar cewa in dai dan majalisar ka bai tashi ya nuna wannan abin yatsa ba, al'umma su haɗa kai kar su ƙara zaɓen wani sanata ko dan majalisar da ya yadda bai tashi majalisa ya nuna shugaban ƙasa yatsa akan matsalar ƙarin
To Allah ya kyauta, barista.
Duk su dawo ba su da wani
Barista, a gurguje, ba mu da lokaci, cikin ƙasa da minti 1, ƙasa da minti 1.
To ni a fahimta ta, 'yan majalisa su ne wakilan al'umma. A su ya kamata su tsaya kai da fata su tabbatar cewa ba a ɗauki wani mataki da zai cutar da al'ummar da suke wakilta ba. Amma ni a wajena wani sa'in lamarin 'yan kwadago a ɓangaren abin da ya shafi harkar fetur, ƙarin kuɗin man fetur, to ni na yi losing ɗin confidence a 'yan kwadago, saboda duk sa'ilin da aka ƙara wani abu, duk yajin aikin da mutane suka tafi aka kulle gari, wanda wannan ma zai taba economy ɗin garin, to kuma zaka ga abin da aka ƙara ba a dawa a janye.
Kamar yadda dakta ya faɗa, To Allah ya kyauta.
Sai kamar abu ne ma da an riga an yi arrangement, an shirya cewa za mu ƙara kaza, za a tafi yajin aiki kaza, amma za mu rage kaza ko Saboda haka ni ne losing ɗin confidence a kansa.
To Allah ya kyauta ba. Allah ya kyauta.
Za ka ga ana zargin bakin su ɗaya. Misali kamar yanzu shugabannin kwadagon ba irin na da bane. Su ma yanzu na faɗa maka duk an bi su da zargin an sai musu gidaje a Dubai ko ba gane ba, an sai musu gidaje a US da sauran ƙasashe, kuma an jibga musu ma wannan dala a waje.
Ana zargi, eh.
Saboda haka kamar da kake faɗa script ne, kamar da kake faɗa a zo kamar shirya fim ne, ku zo ku yi kaza dan a karkatar da hankalin.
To Allah ya kyauta.
Amma maganar shugabannin kwadago ai sun su gama sun zama shugabannin jari.
To Allah ya kyauta.
Ne za mu gani ai wannan karan za mu gani idan aka yi amfani da su aka ƙara din ba tare da an tsai da ƙasar ba, to daman da hannunsa a ciki.
To To muna godiya ƙwarai da gaske.
Daman wasan
Kusan yadda ta kasance kenan, talla zai iya shigo mana kowane lokaci. Muna godiya, dokta, muna fatan Allah ya mai da kai gida lafiya, mako mai kama mu dora. Barista, muna fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Honorable Amanullah, muna fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
Allah ya raya mu.
Kamar Bello ba su fage, Allah ya mai da kai gida lafiya.
To amma malam Muzammil.
To mai sauraro, a madadin Abba Haruna Idris da ya sada ni da ku, Muzammil Ibrahim ya kasa ne ke cewa mu kasance a mako mai kama da wato bakin namu a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye.